Assalamu alaikum. Yau dai muna ɗauke da cikakken tarihin Nafisa Abdullahi. Tsawon lokaci kuna kallon fina-finan wannan baiwar Allah. Sunanta kawai kuka sani, ba ku san ina ta fito ba, ina ne garinsu, meye addininta, meye burinta, ta yi aure, tana da 'ya'ya. Yau dai ga cikakken tarihinta. Nafisa Abdullahi dai ta kasance ɗaya daga cikin fitattun jarumai mata na masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Tsawon shekaru ta kasance ɗaya daga cikin fitattun jarumai na masana'antar, inda ta yi fice saboda ƙwarewarta wajen fitowa a fina-finai, kyawunta da kuma jajircewarta wajen gudanar da sana'arta. Baya ga harkar fim, Nafisa ta kasance 'yar kasuwa mai kuma tasiri a shafukan sada zumunta. A wannan tarihi nata za mu duba rayuwarta tun daga haihuwa da ilimi, shigarta Kannywood, nasarorin da ta samu, kasuwancinta, rayuwarta ta ƙashin kanta, ƙalubalen da ta fuskanta da kuma irin gudunmuwar da ta bayar wa wannan masana'anta ta Kannywood. So a ɓangare na farko za mu duba zuwa inda aka haife ta da kuma asalinta. An haifi Nafisa Abdullahi a ranar 23 ga watan Janairu shekara 1991 a garin Jos, jihar Plateau, Najeriya. Duk da cewa an haife ta kuma ta taso a Jos, asalinta na daga jihar Kano. Mahaifinta shine Alhaji Abdulrahman Abdullahi, yayin da mahaifiyarta kuma take Hajiya Zainab Abdullahi. Nafisa ita ce ta huɗu a cikin iyalinsu. Ta taso cikin tarbiyyar addinin Musulunci, inda aka koya mata ladabi, biyayya da muhimmancin neman ilimi. Daga baya rayuwa ta jarrabe ta, inda ta rasa mahaifanta baki ɗaya. Duk da wannan babban rashi, ta ci gaba da jajircewa wajen neman cimma burinta. A ɓangare na biyu kuma za mu duba zuwa karatunta da iliminta. Nafisa ta fara karatun firamare a Air Force Private School da ke Jos. Daga nan ta wuce Government Girls Secondary School Dutse da ke Abuja, inda ta kammala karatunta a shekara ta 2007. Bayan haka ta yi karatun Theatre Art a Jami'ar Jos, wanda ya ƙara bunƙasa basirarta ta wasan kwaikwayo. Har ila yau ta yi karatun ɗaukar foto a wata makaranta ta ɗaukar fotuna da ke garin London, domin faɗaɗa iliminta na fasaharta. A ɓangare na uku za mu duba zuwa shigarta Kannywood. Nafisa ta shiga masana'antar Kannywood a shekara ta 2010 a lokacin da akwai sabbin jarumai mata da dama, amma bai daɗe ba ta nuna irin baiwar da Allah ya mata. Fim ɗin da ya fitar da ita a fili aka santa shine Sai Wata Rana, wanda fitaccen jarumi kuma darakta Ali Nuhu ya shirya. Rawar da ta taka a fim ɗin ta ja hankalin masu kallo da masu shirya fina-finai, wanda ya sa ta fara samun manyan ayyuka daga nan. A sashe na huɗu na wannan tarihi za mu duba zuwa haskakawarta. Bayan nasarar farko, Nafisa ta zama ɗaya daga cikin jarumai da masu shirya fina-finai suka fi nema a kowane lokaci. Ta yi fice wajen taka rawar soyayya, tausayi, jarumta da kuma manyan halayen mata masu ƙarfi. Lokaci kaɗan ta zama ɗaya daga cikin jarumai mata mafi shahara kuma mafi samun ayyuka da dama a Kannywood. A ɓangare na biyar za mu duba zuwa fitattun fina-finan da ta fito. Daga cikin fina-finan da suka ƙara mata suna aka kuma santa sosai sun haɗa da Sai Wata Rana, Blood and Henna, Ɗan Marayan Zaki, Madubin Dubawa, Akwai Dalili, Akasi, Baiwar Allah, Bana Bakwai, Guguwar So, Ummi, 'Yar Agades, Alhini, Kamanni, Har Abada, Addini ko Al'ada, Baban Sadiq, Jari Hujja, Farar Saƙa, Dawo Dawo, Zango da kuma Haja. Waɗannan fina-finai sun taimaka a wajen tabbatar da ita ɗaya daga cikin manyan jarumai mata na wannan masana'anta ta fina-finan Hausa, ma'ana Kannywood. A sashe na shida na wannan tarihi za mu duba zuwa salon wasanta. Nafisa ta shahara wajen nuna motsin rai da kuma shiga cikin halin da take takawa. Wannan ya sa masu kallo ke jin daɗin kallon fina-finanta, kuma daraktoci da dama suna yabawa wajen ƙwarewarta da kuma jajircewarta wurin fitowa aiki a kan lokaci. A sashi na bakwai za mu duba zuwa kyaututtukan da Nafisa ta ci da kuma nasarori. A tsawon aikinta ta samu lambobin yabo da dama, ciki har da kyautar fitacciyar jarumar Kannywood. Sannan kuma akwai girmamawa daga City People Entertainment Award, akwai kuma wata daga Africa Movies Academy Award, sannan kuma akwai daga AMA Award, sannan akwai wata daga ƙungiyar nishaɗi daban-daban ta Najeriya.
Harkokin kasuwancinta kuma a wannan ɓangare su ne, baya ga harkar fim, Nafisa ta kafa kamfanin kayan kwalliya mai suna NAF Cosmetics. Haka kuma tana zuba jari a harkokin kasuwanci daban-daban, musamman kayan kwalliya da kayan sawa. A wannan ɓangare na tara, za mu duba zuwa ayyukan tallafawa al'umma. Nafisa ta kasance tana shiga ayyukan taimako da dama wanda take taimaka ma al'umma ta hanyoyi daban-daban. Takan tallafa wa masu buƙata tare da amfani da sunanta wajen ƙarfafa matasa su yi ƙoƙari wajen cimma burikansu. A wannan ɓangare kuma za mu duba zuwa rayuwarta ta ƙashin kanta. Nafisa tana ɗaya daga cikin jaruman da ba sa yawan bayyana sirrin rayuwarsu. An taɓa yaɗa jita-jitar alaƙarta tsakaninta da wasu fitattun mutane, amma ba ta tabbatar da yawancin waɗannan jita-jitar ba. Har zuwa bayan da aka bayyana a bainar jama'a, ba ta sanar da cewa ta yi aure ba. Sai kuma wannan ɓangaren inda ya magana akan ƙalubale da kuma cece-kuce. Kamar sauran fitattun mutane, Nafisa ta fuskanci wasu ƙalubale a rayuwarta ta sana'a. A shekara ta 2013, an dakatar da ita na ɗan wani lokaci daga wasu ayyukan Kannywood saboda wani lamari na cikin masana'antar. Daga baya an janye wannan dakatarwa kuma ta ci gaba da aikinta kamar yadda ta saba. Ta kuma fuskanci cece-kuce a shafukan sada zumunta dangane da salon sana'arta da kuma sutura da wasu jita-jita, amma hakan bai hana ta ci gaba da samun nasarori a rayuwarta ba. Abu na gaba shine gudunmuwar da ta bayar ga Kannywood. Nafisa Abdullahi ta zama abin koyi ga matasa da dama, musamman 'yan mata masu sha'awar harkar fim. Ta taimaka wajen bunƙasa masana'antar Kannywood ta hanyar ƙwarewa, ladabi a aiki da kuma ƙoƙarin inganta fina-finan Hausa. Sai kuma shafukan sada zumunta. Nafisa tana da ɗimbin mabiya a shafukan sada zumunta, inda take wallafa bayanai game da fina-finanta, kasuwancinta, tafiye-tafiye da kuma rayuwarta ta yau da kullum. Bayan haka, Nafisa bayan fiye da shekaru 10 tana cikin wannan masana'anta ta Kannywood, Nafisa Abdullahi ta kasance ɗaya daga cikin fitattun jaruman da suka yi tasiri sosai a masana'antar. Ta nuna cewa da himma, haƙuri da jajircewa ana iya kaiwa ga babban matsayi. Daga ƙarshe, ina so na tabbatar muku da cewa tarihin Nafisa Abdullahi labari ne na ƙoƙari, juriya da nasara. Duk da ƙalubalen da ta fuskanta, ta ci gaba da zama ɗaya daga cikin manyan taurarin Kannywood. Har yanzu tana ci gaba da taka muhimmiyar rawa a harkar fim da kasuwanci, kuma tana ƙarfafa matasa sosai su yi imani da kansu tare da neman ci gaba a rayuwarsu. Wannan shine ƙarshen tarihin Nafisa Abdullahi, ko kuma in ce Nafisa Abdulrahman Abdullahi. Amma da Allah, idan har wannan bidiyo ya maka daɗi ko ya miki daɗi, to da Allah a danna mana like, a yi sharing, sannan a yi comment da observations. Idan akwai wasu 'yan fim da kuke buƙatar ku ji tarihinsu, to ƙofa a buɗe take, ku rubuta mana sunansu a comment section. Insha Allahu za mu muku tarihinsu kamar yadda kuke da buƙata. Muna godiya, sai kuma wani lokaci idan Allah ya sake sada mu a wani bidiyon namu na gaba mai irin haka. Alhamdulillahi ala kulli halin. Thank you for everything. We really appreciate. Bye for now.